Hangen Dala ba shiga birni ba.
Halin da muke ciki a wannan ƙasa ba zai yi tasiri ba.
Baya tare da wanda zai kare mutuncinsa kuma ya ci zarafin wani jagora a cikin jam'iyyar APC.
Za mu yi Ibrahim Shekarau a Kano Central, ba za mu yi antifati.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Jam'iyyar APC ta yi miyara koma baya dangane da batun tantance 'yan takarar shugaban ƙasa da yanzu haka jam'iyyar ta ce za ta gudanar a ranar 23 ga wannan wata. Ta cikin sanarwar sauyin lokacin zaɓen cikin gidan 'yan takarar jam'iyyar da sakataren yaɗa labaran ta Felix Morka ya fitar, za ta gudanar da zaɓen fidda gwanin shugaban ƙasa a ranar 23 ga wannan wata, wanda hakan ke alamta cewa jam'iyyar ta janye matakinta na farko da ta ɗauka, wanda ta ce tuni ta amincewa shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu a matsayin ɗan takara ɗaya tilo. Idan za a tuna dai, tun a shekarar 2024 an jiyo masu ruwa da tsakin jam'iyyar APC na cewa ayyukan da shugaba Tinubu ya ɗauko yana da buƙatar ƙarin wa'adi, a don haka APC ta aminta da shi a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa na shekarar 2027 tun a wancan lokaci, ba tare da ya samu abokin karawa ba. Ko da dai APC na ambata wancan sauyi ne a gabar da har yanzu take ƙasa tana dabo dangane da dambarwar da ke akwai a tsakanin masu neman takara a matakai daban-daban. Kano ta Tsakiya dai na daga cikin yankin da ake taka ledar siyasar da wasu ke cewa da sake, musamman shatale kafafuwan wasu halastattun 'yan jam'iyyar. Tuni dai ahalin gidan siyasar Sanata Malam Ibrahim Shekarau ke cewa su kan baki har kunne, musamman da woman leader ta ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu, Hajiya Halima Iliyasu Mandawari, ta shigo da fayyace waccar turka-turka.
Malam Shekarau ba shi nemi takarar nan ba. Fuskanta suka yi da cancanta sa saboda mutum ne mai integrity, mai personality. Aka duba capacity ɗinsa, aka ɗauko shi, aka ba shi takara. Domin Malam Ibrahim Shekarau ba mai kuɗi ba ne. Malam Ibrahim Shekarau amanarsa da riƙon mutanensa da gaskiya, lokacin mulkin Malam Ibrahim Shekarau ya mai da ɗan talaka ya zama wani. Lokacin Malam Shekarau ya gina al'umma. Don haka kuka ga duk da Malam Shekarau ba shi da kuɗi, har yanzu yana tare da mutanensa. Har yanzu Malam Shekarau in ya ce a yi za a yi, kuma in ya ce a bari a bari. Saboda haka AA Zaura, abin da nake so ka gane, matsayinka da capacity ɗinka ba daidai yake na Malam Shekarau ba. Duk da na ji an ce wai an baka takarar rep, ka ce kai ba za ka yi ba, ka fi ƙarfin rep. Ka sani wa'annan ma duk suka zama sanatoci, akasarinsu daga rep suka fara. Ka duba Honorable Kawu Abdurrahman Sumaila Bangon Gabas, rep ya fara. Kabiru rep ne, Alhassan Ado Doguwa rep ne. Amma duk wa'annan mutanen kafi su ne har zaka ce lallai ilalla sai kai sanata? Ai siyasar ka da matsayinka bai kai matsayin Malam Shekarau ba. Malam Shekarau ya yi gwamna sau biyu, ya yi minista, ya yi sanata. Ya za ka yi ka haɗa kanka da baka taɓa riƙe ko takarar kansila ba da Malam Ibrahim Shekarau? Malam Shekarau ba shi ije ice a bani takara ba, cancanta da dacewa.
Sai dai kuma Halima Iliyasu Mandawari na faɗin hakan ne lokacin da Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ke barranta kansa daga waɗanda ke kawo wancan rudani, kamar yadda saƙon ke fita ta bakin mai magana da yawunsa, Honorable Dahiru Ahmad Mai Guddadu.
Ba mu taɓa ba da ko mun tura don a ci zarafi ko mutuncin Malam Ibrahim Shekarau ba. Sannan ba mu ya kamata a dinga yi wa magana ba, don za a yi adalci. Mu ne aka da ke mu, kuma sai muka zo za mu sai wani ya shaƙe mana baki ya ce lalle lalle ba za mu ba. To ina ganin akwai rashin adalci a ciki. Na farko, ya zauren nan banda yana da ƙarfin zuciya da ƙarfin imani. Mahaifinsa ya rasu a ranar Lahadi. Ranar Litinin aka ce an ba da takararsa, wanda takarar nan a ranar Asabar ake tunanin zai karɓi fam, zai cike fam. Ranar Monday ɗin nan zai tafi Abuja ya je submitting na wannan fam ɗin. Amma aka zo aka karɓe wannan takara a ranar Litinin ɗin da yake shirin a karɓi fam ɗin ya tafi Abuja don a submitting. Yana ya tsinci kansa a halin zaman makokin mahaifinsa, yana cikin zaman makokin mahaifinsa aka zo aka gaya masa cewar an karɓe wannan kujera an bawa wani. Haka waɗanda suke tare da shi suke sa ran za su amfana daga irin tsarin Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura ko takarar Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura, dan sun yi fushi kuma wani sai ya ɗauki bakinsa sai zai zo ya ci zarafin Abdulsalam Abdulkarim Zaura. Kuma galiban su Waɗanda suka ci zarafin Abdulsalam Abdulkarim A Zauren nan, wallahi wallahi Abubakar Kanabaro sai da ya fara kira na a waya ya ce ba shi kuɗi karau domin su suka san shi. Wallahi tallahi Aminu Mai Dawa sai da ya ce su suka san Malam Ibrahim Shekarau. Duk duniya babu tashin hankalin Malam Ibrahim Shekarau irin ya ji Aminu Mai Dawa yana ƙalubalantarsa. Da haka su ne ya kamata mu sa su tafki Malam Ibrahim Shekarau a yanda ya faɗa. Muka ce mu ba tsarin mu bane wannan. Abinda muke kansa shine tsakaninmu da mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, akwai girmamawa da mutuntawa da karamci. Da haka ba za mu fito mu ce za mu yaƙi wannan abin ba. Yin adawar da suke da AA Zaura ne yasa mu ma muka yarda cewar mu ja bakin mu mu yi shiru. Sannan ba jan bakin mu muka yi shiru ba, AA Zaura ya umarce ni da cewar in yi sanarwar cewar baya tare da wanda ko goyon bayan wanda zai kare mutuncinsa kuma ya ci zarafin wani jagora a cikin jam'iyyar APC tun daga matakin ƙasa har zuwa jiha. Dan Allah a gaya min wanda ya taɓa haka daga gidan Malam Ibrahim Shekarau.
Honorable Dahiru Ahmad Mai Wuddadi kenan, mai magana da yawun Excellency Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. To amma gabanin hakan akwai waɗanda ke cewa mai jiya mata ya ballanta na yau dangane da kamun lodayin jam'iyyar ta APC. Cikinsu kuwa akwai Ibrahim Amos Flyover tashar Rami.
Halin da muke ciki a wannan ƙasa ba zai yi tasiri ba, domin lillahi wahidul qaharu shi ke jin kan mara ƙarfi wanda suke gani ƙashinsu ya kai ko talaka ba su amince musu ba sai sun mai da kansu. Sai da haka wallahi azim wannan karan idan gaga mutum ya koma zaɓen sa akai a nan da cikin gari. Sai da haka ƙasa ko mana kyakkyawan zato, Rabbul Izzat zai dafa mana domin mu samu wanda za su ringa jin tausayin mu. Allah ka agaza mana, Allah kar ka bar mu da iyawanmu, Allah ka kawo wanda man fetur zai sako a hannunsu, Allah ka kawo wanda taki zai sako a hannunsu, Allah ka kawo wanda ba zai sa mana kuɗin haraji na siminti 7,000 ba. Lillahi wahidil qahar, ba dan halin mu ba. Allah ka taimaki bayinka na Najeriya, domin wannan gwamnati ba mu san inda ta dosa ba. Domin me muna ji a jikin komai ya lalace, kowa ba kowa ne ke ci uku a rana ba. Yanzu kai mai girma shugaban ƙasa, a haka kake son ka koma, so kake mi Nijar Mustago. Ina kira da al'umma mu tattaru mu koma jirgin Injiniya Dakta Rabi'u Musa Kwankwaso tare da Obi. Ku kuma yan Yarbe wanda kuke cewa wai ana wa shugaban ƙasa aiki madugu, aniya bi aniya, domin halinku da bambanci. Shi da aka ce koma APC ya ce me makoma talakawa na, sai da aka da ya fici babu magana ta gaskiya na jama da aka ce da APC ta ce me za a yi wa arewa, haka Kwankwaso ce me mafitar talakawa.
Ba wai iya Ibrahim Amos Flyover ne kaɗai ke da wancan tunani ba. Batun Roman demokaradiyyar tuni ya fara sauka a yankin Kano ta Arewa a ta bakin dattijo Sani Garka ɗan Batta, a don haka ne ma ya ce ya zama wajibi ya yaba wa Sanata Barau Jibrin.
Ɗan Jibrin mai zaka ƙudiri. Ina gwanin wani ganawa, ina gwanin wani ga gwanin Baba Barau Marafan Lakwaya, ga gwanin Ahmadu Kabo, ga gwanin Ɗan Jimmai direban Abuja, ga gwanin Aminu direban Kano, ga gwanin Hitu Madawaki Kunci, ga gwanin Yahuza ɗan Kaba, ina gwanin wani ga gwanin Alasan Uba Idris, ga gwanin Farfesa Ibini Abdullahi Shanono, ga gwanin Shehu Abdullahi Ma'aji, ga gwanin Ɗan Bayero, ga gwanin Hafizu, ga gwanin sojan Gandawa, soja maganin wani soja, ga gwanin Abba Sa'idu Ɗan Batta, ina gwanin wani ga gwanin Santoriya ta Arewa, lokal gamman 13, mazaɓa 151, ba mai zaɓen tun ba, da rana muka zaɓa, ido na ganin ido, kowace lokal gamman ruwan famfo, wutar lantarki, tiyata irin na Abuja, university, kaɗan daga ayyukan da mana. Sai magana amfani kaɗan, an ba mu motoci, an ba mu babura, an ba mu kekunan ɗinki, an ba mu injin ban ruwa, an ba mu injin markaɗe, an ba mu takin zamani, an ba mu shanun aiki, an ba mu jari kyauta. Gahi yanzu ya zo ana bai yan dangwale duk watan duniya ja'in yan dangwale, kowace lokal gamman sai an bai mutum 100 kuma 100,000 100. Ko gwamna abin da yake bayarwa 50,000 kuma mutum 50. Barau muna godiya, duk buƙatar da ka sa a gaba muna roƙon Allah, Allah biya maka.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan, ɗan jam'iyyar APC. Haka abin yake a ƙananan hukumomin Kura, Madobi da Garin Malam. Da nan ma hadimin wakilin yankin, wato Mubarak Ɗahir Ƙauren Mata, ke zayyano wasu tagomashin alkhairi da Honorable Umar Yusuf Dattu Kura ya samar.
A unguwar Bugau, mazaɓar Kosa, mai girma Honorable Yusuf Umar Dattu Kura ya samar musu da wutar lantarki a wannan yankin, wanda al'umma wannan yankin su ne maka godiya. Shekarar su 10 ba su da wannan wutar lantarki a wannan yanki, amma zuwan su ka share musu hawaye. Muka tsallaka mazaɓar Ɗan Hassan, wanda mai girma Honorable Yusuf Umar Dattu Kura ya samar wa wannan yanki da sabuwar transformer fil, sakamakon su ma shekarar su 9 zuwa 8 ba su da hasken wutar lantarki, amma zuwan mai girma Honorable Yusuf Umar Dattu Kura ya samar musu sabuwar transformer fil, haske ya wadata lungu da sako. Mazaɓar Kosawa a Giginya, mai girma Honorable Yusuf Umar Dattu Kura su ma ya samar musu da sabuwar transformer fil a wannan yanki, wanda wannan yanki Giginya mai girma Honorable Yusuf Umar Dattu Kura sun ce ai maka godiya bisa wannan sabuwar transformer da ka kawo musu, wanda su ma shekarar su 10 ba su da wannan wutar lantarki a wannan yanki. Sakamakon zuwan ka ka share musu hawaye, yanzu haske lungu da sako. Ƙaramar hukumar Garun Malam, a mazaɓar Ciromawa, kwarin Ciroma, suka rabota da sabuwar transformer fil daga mai girma Honorable Yusuf Umar Dattu Kura, wanda su ma al'umma wannan yanki sun ce ai maka godiya bisa wannan transformer. Kafin zuwan ka su ma shekarar su 10 ba su da wannan wutar lantarki a wannan yanki nasu, amma zuwan ka ya zama musu alkhairi a tare da su. Mun maka tsallaka ƙaramar hukuma ta Madobi, mai girma Honorable Yusuf Umar Dattu Kura, al'ummar Birji suka ce ai maka godiya bisa wannan sabuwar transformer da ka kawo musu, wanda su ma shekarar su 10 ba su da wutar lantarki a wannan yanki, amma sakamakon zuwan ka mai girma Honorable Yusuf Umar Dattu Kura sun amfana, yanzu suka san suna ɗanɗanan roman demokuraɗiyyar siyasa a wannan yanki namu na Kura Madobi Garin Malam. Mazaɓar Kafin Agur Agalawa, mai girma Honorable Yusuf Umar Dattu Kura ya samo musu da sabuwar transformer fil su ma a wannan yanki nasu, wanda su ma shekarar su 13 cif cif ba su da wutar lantarki.
Honorable Mubarak Ɗahir Ƙauren Mata kenan daga jam'iyyar NDC. Ko da dai abin ya sha bamban a ƙananan hukumomin Ranar Kibiya da Bunkure, inda nan kuwa Abba Al'ummar ke cewa wajibi ne sai sun kawo sauyi, tun da dai a cewar sa wakilin yankunan ya kasa katabus.
Kabiru wai Bulldozer shugaban ma'aikata na ina, shugaban masu zama dai. Kabiru me yake a ƙananan hukumomin Ranar Kibiya da Bunkure? Shi yasa muka ga al'ummar Ranar Kibiya da Bunkure suke so a canza musu da Honorable Alhaji Ibrahim Audu Mato Bunkure, duba da ta goma shi da yake so zai bulbulo na gyara ƙasa na tsakanin Ranar Kibiya da Bunkure. Ka je ka duba wasu sanatoriya, mu ne koma baya a ƙananan hukumomin Ranar Kibiya da Bunkure, ba wani aiki ake ba. Ka je wajen Abba Bichi ka gani aikin me aka yi a mazaɓar kama ta Gwamma, ballantana ka zo mazaɓar ka ta Tsamba. Shi yasa muka ce mu ƙaramar hukumar Ranar Kibiya da Bunkure ƙananan hukumomi ne na noma. Mun fi so a zuwa inganta mana, a ba mu taki, a ba mu maganin feshi, a ba da inji, a wadata mu da harkar kayan noma. Amma ba wai ka zo ka kawo sola. Sola me za ta yi? Sola shekara 7 kana dan majalisar tarayya, sai wani sololi, ba wani aiki, sai dai ba kaza, ba titi, ba ruwa, babu ma'aikata, babu. Baka taba jin wai Kabiru Alhassan Rurum ya ɗebi mutum biyar ya nema musu aiki a ƙananan hukumomin Ranar Kibiya da Bunkure ba, babu. Sai dai a ce wai sola. Sola mu ba ita muke buƙata ba, ga su ayyuka nan da dama su muke buƙata a zuwa mana. Mutanen Ranar Kibiya da Bunkure, yan APC ne ma na cikin yan APC su ma ba sa son Kabiru Alhassan Rurum, shine suke cewa suna ta kiraye kiraye Ibrahim Audu Mato ka amsa kiransu ka fito takarar Ranar Kibiya da Bunkure.
Abba Ali Umar Bunkure kenan. Irin wancan neman sauyi ya sanya Abdulwahab Ayuba Oyoyo na cewa matuƙar aka gagara gyarawa a tsakar gidan jam'iyyar APC, to fa akwai nagartattu a ƙananan hukumomin Dawakin Kudu da Warawa a jam'iyyar ADC.
Yau ma na sake kira domin jan kunnen mu a cikin jam'iyyar mu ta APC a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da Warawa, mazaɓu 30, babu zama, babu shakka, babu tsimi, babu dabara. Ya zama mana dole mu fito mu yi siyasa, mu yi dimokuraɗiyya, saboda duba da jam'iyyar nan ta ADC a Najeriya. Yau ga Alhaji Atiku Abubakar ya je ya sayi fom na takarar shugaban ƙasa. Mu a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, Alhaji Ali, Ali Aminu, Ali Al-Amin, Ali na matasa, Ali mai jama'a, wanda iwa jam'iyyar PDP takara 2023 ya fi samu ƙuri'a fiye da kowa. Yau Alin Dawaki na gan shi da motoci da babura da adaidaita sahu sun cika hanyar Zaria, sun tafi hedikwatar jam'iyyar nan ta ADC ta jihar Kano domin miƙa kuɗin su su sayi fom Ɗinsa na takara a jam'iyyar ADC ta Dawakin Kudu da Warawa. Idan Alin Dawaki ya je so fom ɗin nan ya dawo, to mu a jam'iyyar APC ya zama mana dole jikinmu ya tsira idan kunnen mu ya ji, idan kuma mun ƙi ji, wallahi tallahi ba za mu ƙi gani ba. In mun tahi gani kuma, to ina gudun abin da jam'iyyar APC za ta gani. Ya zama dole. Ina jagorori na Alhaji Rabi na Goga Gano, ina shugaban jam'iyyar APC na Dawakin Kudu da na mazaɓar nan ta Dawaki da na Dawakin Kudu da Warawa, ku fito mu kwanta rigiza mu sake shiri. Alhaji Alin Dawaki idan muka sake ya riga mu tashi daga bacci, wallahi za mu tashi magariba ta mana a sallar isha.
Batun na Abdulwahab Ayuba Oyoyo ya zo daidai da na Zaharaddeni na gidan Giwa unguwa uku da ke kira wajen yankar katin zaɓe domin kawo sauyi a majalisar tarayyar ƙaramar hukumar Tarauni.
Kiraye-kiraye a gare ku da ku je ku sabunta ƙuri'arku zuwa ranar zaɓe na 2027 da ke karatowa. Ƙaramar hukumar Tarauni ba wanda take buƙata a yanzu kamar irin su Jibrin Meku Tarauni da irin tiritiri da yake yi da al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni tun kafin ya nasara. Muna kiraye-kiraye ga al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni, iyayenmu maza da mata da yara da matasa, da su je INEC tabbatar sun sabunta ƙuri'arsu kafin lokacin da za a dakatar da sabunta rijista. Muna godiya ga Allah da ya bamu Jibrin Meku Tarauni na ƙoƙarin ya gani ya taimaki al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni ga dukkanin ƙalubalen da mutanen ƙaramar hukumar Tarauni suka tsinci kansu a ciki. Makarantunsu, katangunsu duk sun lalace, ajujuwa babu benci. Idan ka shiga firamare, secondary school, a ƙasa ɗalibai suke zaune. To wannan shine abin da ya jawo hankalin Honorable Jibrin Meku ya ga yaya za a ya zo ya amsa kiraye kirayenmu mutanen ƙaramar hukumar Tarauni, dan ya zo ya ga ya taimaki al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni. Titunan mu duk sun lalace, al'amuran ƙaramar hukumar Tarauni kullum baya yake yi. Sannan muna ƙara godiya ga Allah da ya bamu irin su Baban Mariya, irin su Alhaji Musa 'yan awaki, irin su Lawan Megas, irin su Malam Mande, da irin su Alhaji Shehu 'yan katako, da su Gali Buribo da suke tiritiri da wannan tafiyar tamu.
Zaharaddeni na gidan Giwa unguwa uku kenan, kuma yana wannan jawabi ne lokacin da Ibrahim Abba Lela Limawa ke cewa mai kamar zuwa kan aika kuma juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta, dangane da tallafawa al'umma daga Honorable M Nasir Ja'oji.
Yabawa mai girma gwamna na yi godiya bisa maslaha da aka samu a ƙaramar hukumar Tarauni na ba Malam Nasiru Bala Aminu Ja'oji takara. Sannan zan gode wa shugabannin jam'iyya na jihar Kano da na Tarauni Local Government da jagororin jam'iyya na ƙaramar hukumar Tarauni da su kansu 'yan takarar da suka yadda da wannan sulhu, domin wannan ya nuna cewa 'yan takarkaru sun nuna cewa ƙaramar hukumar Tarauni ne a gabansu, kuma waɗannan 'yan takarkaru sun nuna cewa za a ci zaɓe a ƙaramar hukumar Tarauni cikin kwanciyar hankali. Ina gode musu, ina yaba musu.
Ibrahim Abba Lela Limawa daga APC ƙaramar hukumar Tarauni. A ƙaramar hukumar Makoɗama dai al'ummar yankin ne ke godo wajen tsayar musu da Honorable Yusuf Mai Tsidau takarar majalisar jiha a jam'iyyar NDC, kamar yadda Comrade Yusuf sai kayi kuɗi ke faɗi.
Muna kira da jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a tsayin mara da Honorable Inuwa Yusuf Mai Tsidau a matsayin ɗan takarar majalisar jiha na Makoɗa, saboda yana shiga rayuwar matasa. Ko a kwanan nan ya shiga ƙaramar hukumar Makoɗa, ya yi gaishe-gaishe na mutuwa da aka yi, sannan kuma ya ba da kayan aiki. Shi ya sa mu matasa na ƙaramar hukumar Makoɗa muke goyon baya a tsayin mana da Honorable Inuwa Yusuf Mai Tsidau ɗan takarar majalisar jiha a wannan yanki namu na ƙaramar hukumar Makoɗa. Noma zai samu ga al'umma, domin kuwa zai raba taki, kuma ma ya raba da kuɗinsa. Zai inganta harkar ilimi da lafiya, zai mana hanyoyi na titina, sannan kuma ya sa mana sololi a titina. Ba wanda ya cancanta da wannan kujerar sai Honorable Inuwa Yusuf Mai Tsidau.
Ba wai iya Comrade Yusuf sai kayi kuɗi ba, a dai jam'iyyar ta NDC akwai kiraye-kirayen kan waɗanda ya dace jam'iyyar ta sanya a gaba, musamman a matakin majalisar tarayya, inda a ƙaramar hukumar Nasarawa aka jiyo Honorable Abubakar Abdullahi ɗan garin nan na wani kira kan samar da daidaito yayin fitar da waɗancan 'yan takara.
Musamman Nasarawa ta Kudu, wanda daga nan ɓarin shi wanda muke wa fata, muke wa zato.
Shi Honorable Nasir Ali Ahmed ya fito, duba da cewa idan ka kalli ita jam'iyyar APC suna da ciyaman na local government daga Nasarawa ta Arewa yake, akwai dan majalisar jiha namu na jam'iyyar NDC din wanda shi kuma daga Nasarawa ta Arewa shi ma yake. In ka kalli kusan mafiya yawancin mukaman suna Nasarawa ta Arewa. Idan Allah ya taimake mu aka bamu Honorable Nasir Ali Ahmed daga Nasarawa ta Kudu, an jefi tsuntsu kusan 10 ne ma da dutse ɗaya. Na farko, shi mutum ne wanda ya majalisar tarayya so uku, sannan idan Allah ya taimake mu ya bashi dama wannan na karo na huɗu, za mu iya tafiya neman kujerar speaker, wanda kowa ya san me wannan kujera take alamtawa. Sannan kuma mutum ne wanda yake yana da ƙarfin masoya, masoya ne da shi a faɗin ƙaramar hukumar Nasarawa, mazaɓa 11 na ƙaramar hukumar Nasarawa. Sannan ayyukansa ma ayyuka ne waɗanda suka karaɗe ƙaramar hukumar Nasarawa mazaɓu 11. Ba wai ayyuka ba ne waɗanda suka takaita a mazaɓu ɗaya biyu. Babu wata mazaɓa a ƙaramar hukumar Nasarawa da zaka shiga wadda ba za ka ga ayyukan shi Honorable Nasir Ali Ahmed ba. Bahaushe yake faɗa cewa dama yawan mutane ma shine kasuwa, ku raba mu da tarin rumfuna. Honorable Nasir Ali Ahmed ya gina al'umma, ya yi ayyukan. In Allah ya taimake mu jagorori kuka considering mai girma Honorable Nasir Ali Ahmed ya zama dan majalisar mu da tarayya, na tabbatar muku da cewa jam'iyyar APC sai dai buzunta a ƙaramar hukumar Nasarawa.
Honorable Abubakar Abdullahi ɗan garin nan kenan, babban hadimi a gidan siyasar Honorable Nasiru Ali Ahmad. Siyasar kafafen sada zumunta dai siyasa ce da ake mata wani irin kallo, musamman ta fuskar wuce makaɗi da rawa ko ma dai wuce gona da iri ba tare da la'akari da abin da kaje ya zo ba. Wannan dai ta sanya masana da ma sauran al'umma na kiraye-kirayen gyatta sahu, wanda ko a wannan mako sai da gwamnan Kano Excellency Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya yi wani jan kunne ga masu siyasar kafafen sada zumunta, batun da hadimin sa Honorable Babban Alhaji Sagagi ke zuwa da faɗin dama wannan ita ce matsayarsu.
Ko daga Turai ka shigo, zaka tabbatar jihar Kano an gyara ta, an seta ta. Ya mai girma gwamnan jihar Kano yau gashi da bakinsa yana magana akan 'yan social media, yana cin mutunci da cin zarafi ba alheri bane. Kullum ne abin da nake faɗa kenan, ko sojojin maka ko 'yan social media, kana ganin kana cin zarafin wani ko kana cin mutuncin wani, mai girma gwamna daɗi yake ji, to kaskantar da kanka kake a wajen mai girma gwamna. Ka zo ka faɗi aikin mai girma gwamna, aiki an yi aiki a waje kaza, an taimaki mutane, an taimaki al'umma, an yi tituna, an taimaki asibitoci, an taimaki marasa lafiya. Mu yi tawassali da aikin da mai girma gwamna yake a sake zaɓen sa. Abin da mai girma gwamna yake so kenan, amma ba baragada ko shirme ba. Muna gode mai girma gwamna, waɗanda ka sa suke taimaka maka a wajen aiki, musamman accountant general, ta seta wajen nan, ta gyara wajen nan, mutuniyar kirki, mutuniyar mutunci, mutuniya wacce ba ta karɓar cuwa-cuwa. Irin waɗannan mutanen su ne suke taimakawa mai girma gwamna Kano ta setu. Muna godewa shugaban ma'aikata ta jihar Kano, Hajiya Bilkisu mai mota, yar aljanna. Kowa ya banta yake, kowa gode mata yake. Wannan ba alheri bane. Muna sake godewa mai girma gwamnan jihar Kano wajen da ka ɗauko ciyaman Yazid wanda yake tattara maka kuɗi a hukumar tattara kuɗin haraji ta jihar Kano. Yau gashi accountant general an haɗa kai da mai girma gwamna ana taimako Kano. Yau gashi shi ma mai tattara kuɗin haraji na jihar Kano Yazid, su ma sun haɗa kai, jihar Kano ta
Wala'alla batun na Babban Alhaji Sagagi ne ya sanya hatta 'yan siyasar yankin Kano ta Kudu irin su Haruna ɗan baban nan Kibiya ke godiya ga gwamnan bisa yadda ya kawo haɗin kai a tsakanin 'yan takarar jam'iyyar APC.
Duk rikita-rikitar APC ka daidaita ta ta jihar Kano. Mukaman nan da aka zo fitarwa, tun da ake a tarihin jihar Kano ba a taɓa fitar da tsayan takarkaru cikin kwanciyar hankali da lumana kamar yadda Abba Kabiru Yusuf kai. Allah ya saka maka da alkhairi. Yannan abin da kai ya nuna alamun cewar kai mai adalci ne, kai mai sanin ya kamata ne. Da wannan nake so in yaba wa Algon Hajiya Sa'ada Tudun Wada. Ubangiji Allah ya saka miki da alkhairi da yanda kike koyi da mai girma Your Excellency Abban Kanawa. Ci gaba da jagoranci mai na adalci. A matsayin ki na mace, kin zama jajirtacciya domin kina taimakawa mutane a yankin ki. Da wannan nake so in yaba wa Al'asan Ado Doguwa, dan majalisar tarayyar Tudun Wada da Doguwa. Ubangiji.
Allah isaka maka da alkhairi, kai ma ka cika gwarzo, domin Alhassan Ado Doguwa, wannan irin abubuwan da Allah yake yi maka na ci gaba a rayuwarka, zuciyarka mai kyau ce, shi isa Allah yake taimakonka. Domin Alhassan Ado Doguwa, ka taimaki dagatai, ka taimaki malamai, ka taimaki matasa, ka taimaki mata, ka taimaki 'yan mata, ka taimaki zawarawa, ka taimaki ƙananan hukumomi naka guda biyu, Tudun Wada da Doguwa. To ya zama wajibi mu mu yaba maka, domin mu ga ne ba jiyau ba da irin wannan aikace-aikacen alkhairi da kake yi. Shi isa kujerarka duk ran da ka zo zama daram, Alhassan Ado Doguwa. To ku ci gaba da haɗa kanku don girman Allah, da kai da Algon, domin mu ciyar da jihar mu gaba, mu taimaki Your Excellency Abban Kanawa. Ubangiji Allah isaka muku da alkhairi.
To amma duk da wancan batun haɗin kai da Haruna ɗan baban nan Kibi yake cewa an samu a tsakar gidan jam'iyyar APC, akwai waɗanda ke ganin sai an sake lale a ƙaramar hukumar Kumbotso dangane da batun fidda 'yan takarar majalisar tarayya. Lamarin da Nura Elwai da ke hidimtawa Honorable Idris Ɗankawu ya shigo da faɗin ba za su lamunce kawo musu rabuwar kai a jam'iyyar APC ba.
Ce mai girma gwamna, yau ana maganar an fitar da 'yan takara, har wasu mutane su dinga magana suna nuna kamar an yi ba daidai ba ko su ba a yi yadda suke so ba. To yaya ne abin da suke so a yi? So da haka muna tare da mai girma gwamna da kuma duk abubuwan da ya yi, mun san Allah ya da daidai ne, kuma Allah da za a samu mafita a wani abun. Saboda me? Idan ka ɗauko Honorable Idris Dan Kawu, shine the high wanda duk Kano wanda ya samu kuri'a a zaɓen da aka yi na 2023, duk Kano ba dan majalisa mai yawan kuri'unsa. Sai a ce yau a canza wannan dan majalisa a kawo wani, ai abu ne ma abun duba. Dan majalisar nan ya biyo gwamna, an taho tare da shi cikin jam'iyyar nan, sannan yau kawai saboda raini har a ce ga abin da aka yi, a ce wasu mutane suna musu. Saboda haka ba za mu yarda da irin wannan tsarin a Kumbotso ba. Dole kowa ya shiga hankalinsa kuma ya tsaya ya abin da ya dace.
Honorable Nura LY kenan daga ƙaramar hukumar Kumbotso. A dai batun dambarwar takarar Kano ta tsakiya, har yanzu ana iya cewa ta ƙasa na ƙasa ko ma dai ta ciki na ciki dangane da wasu mabiya jam'iyyar ta APC. Musamman da Aminu Black Gwale ke cewa matuƙar aka gagara gyarawa, labudda za su taka gefen faranti ta ɓare kowa ma ya rasa.
Maganar a bawa Malam Ibrahim Shekarau tiket ɗin takara kuskure ne. Abin da ya sa mu kishin jam'iyyar muke, kuma na faɗa na kuma faɗe, duk Kano ba wanda ya kai ni san Ibrahim Shekarau, domin ni gaskiya nake gaya mar. Mutanen Kano Central fa bashi suke bin sa. Yayi Kano Central ɗin nan bai tsina na komai ba. Ya za a yi a ɗora bashi kan bashi? Ba zai yiwu ba.
Ka ce kuskure ne bashi tikitin takara, menene kuskuren?
Kuskuren an bashi a baya, ba motion, ba aiki. Wa'anda suke 'yan jam'iyya da ita kanta jam'iyyar babu abin da ya mata. Shi isa muke kira, mutukar suka tabbatar da shi, to ƙarfe 12 yayi yawa an kada Malam Ibrahim Shekarau a Kano
Ga aikace aikacen da aka yi ba, ciki har da batun Aminu Kano da suke tawassali da shi da wasu
Wannan Aminu Kano na federal government ne. Magana muke yi ta ɗan talaka, ɗan mai karas da ɗan mai yalo. Bai ji daɗin Ibrahim Shekarau a sanata ba. Kuma wannan kurmushe wanda al'umma suke so da marayun Kano Central sai ya shafi duk wani ɗan majalisar tarayya a Kano Central. Shugabanninmu abin da suka yi sai ya shafi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a takararsa, hana AA Zaura ticket, sai ya shafi 'yan majalisunmu na tarayya 15.
Ta ina zai shafi?
Saboda mutane ba za su yi jam'iyyar APC a Kano Central.
Ku ne fa 'yan jam'iyyar, kuna cewa ba za ku yi kanku da
Ba za mu yi Ibrahim Shekarau a Kano Central ba, za mu yi antifati.
Honorable SA Aminu Bulagwale kenan, jagoran AA Zaura Media Forum, wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Aminu Ahmad Abbas, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai. Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.